Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a ɗakin yaɗa labarai da al'amuran yau da kullum na makarantar Al'ansarul Islamiyya Yakasai. Da farko ga muhimman kanunsu. An gudanar da zikirin shekara a Kano. Na ɗauke da rahoto na musamman game da Maulidin Islamiyyu da kuma bikin Takuta. An yi kira ga iyaye da su mai da hankali wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya 'yan ƙasa Najeriya murnar Maulidi. Musulunci na ci gaba da yaɗuwa a Turai. Mafi tsadar ɗan wasan ƙwallon ƙafa na kare addinin Musulunci. To madalla. Watan Maulidi shine watan da ake gudanar da bukukuwa da shagulgula don tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakilanmu sun kewaya waɗannan gurare, ga kuma rahoton da suka haɗa mana.
A bana ma kamar kowace shekara mun zazzaga garuruwa, majalisan malamai da kuma islamiyu domin ganin yadda suke gabatar da nasu taron mauludan. Da farko ranar 5 ga watan Rabiul Awwal mun garzaya zuwa garin Safana na jihar Katsina. A ranar ne islamiyu, samari, dattijai, yara da 'yan mata kan yi ayari-ayari, akan yi jerin gwano domin zaga garin Safana, inda wasu kan yi zikiri, wasu na karatun Dala'ilul Khairati, wasu na yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akan fara wannan taro ne da misalin ƙarfe 3 na rana har kuma zuwa bayan magariba. Daga garin Safana sai nan jihar Kano, inda a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal majalisai na malamai kan yi zama domin karatun haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda muka fara da majalisin Malam Bello wanda yake gabatarwa a masallacin Malam Baffa mai 'yan makaranta wanda ke ƙofar gidan mai unguwar Yakasai. An fara wannan karatu ne da misalin ƙarfe 9 na dare, aka karkare shi zuwa ƙarfe 1 dare. Daga nan sai makwarari, inda muka yada zango a 'yan mota a majalisin Sayyidi Bashir, Halifan Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare-bari, inda aka gabatar da karatu na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan nan aka yi karatun sallallahu alaika kamar haka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المفتوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك.
Jim da gama karatun sallallahu alaika ne malam ya gabatar da addu'o'i, inda aka zo gabar ijaba, kuma ya ba kowa dama ya miƙa bukatunsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mutane kowa ya duƙufa wajen miƙa buƙatu.
والخاتم لما
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم.
آمين.
صلاة تكون لنا بها
آمين. آمين.
وتكون لنا بها وليا ونصيرا.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Daga 'yan mota kuma sai makarantar Anwarul Muhammadiyya Yakasai Genawa, inda a ranar 20 ga wannan wata ne wannan Islamiyya ta gabatar da taron maulidinta.
Kuma ɗaliban wannan makaranta sun yi iya ƙoƙarinsu wajen yin anko da dafa abinci da yin duk wani abu da zai faranta musu zuciya a wannan rana. Malaman makarantar ma sun sha anko kuma sun halarci wannan taro, kuma an gabatar da karatuka kamar haka.
السلام عليك يا من خُوطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام.
Ƙarshen rahoton kenan, mai rahoto Saminu Bashir Yakasai.
Wannan kenan. Sokoto ta kasance cibiyar harkokin mulkin masarautun Arewacin Najeriya kuma mazaunar fadar Sarkin Musulmai. Ana yi wa birnin Sokoto kirarin birnin Shehu saboda Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda ya jaddada addinin Musulunci a faɗin yankin Arewacin Najeriya. Daga wane yankin ya fito? Ya kasance malamin addini wanda ya jagoranci juyin juya hali. Usman ɗan Fodiyo, wanda ake wa alkunya da laƙabi da Shehu, ya yi suka ga sarakuna tare da kawo sauyi a tsarin siyasa a yankin da yanzu yake arewacin Najeriya. Wakilinmu Habibu Aminu Habibu yana ɗauke da takaitaccen tarihinsa.
An haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo a ranar 15 ga watan Disambar shekara ta 1754 a ƙauyen Maratta da ke garin Gobir na al'ummar Hausa, inda yanzu ya kasance arewacin Najeriya. Ya fara karanta fannin shari'a da ilimin fiƙihu da kuma falsafa a Agadez, inda yanzu yake jamhuriyar Nijar, a gaban malamin addinin Musulunci Jibril Ibn Umar. Sakamakon iliminsa na addini da ƙarfin faɗa aji da yake da shi, daga bisani ana kiransa da inkiyar girmamawa ta Shehu Usman. Bayan ya kammala karatunsa ya koma Gobir, inda ya fara yi wa mutane wa'azin addinin Musulunci, waɗanda a wancan lokacin ke cakuɗa rashin addini da Musulunci. Ya yi fice sosai a Gobir, inda har sarkin Gobir na wancan lokaci Rumfa yake ganin Usman ɗan Fodiyo a matsayin barazana, ya kuma yi ƙoƙarin halaka shi. Ɗan Fodiyo ya tsere, inda ya fara gwagwarmaya a tsakanin al'ummomin yankunan karkara ta hanyar wa'azi da koyarwa da kuma rubutu. A shekara ta 1803, Shehu Usman da ɗaruruwan mabiyansa sun yi hijira zuwa Gudu, inda ya ci gaba da yaɗa addinin Musulunci. Yayin da yake Gudu, Usman ɗan Fodiyo ya ƙaddamar da jihadi a kan Sarki Yunfa na Gobir, ɗan tsohon Sarki Rumfa da ya gaje shi, da mutanensa da yake ganin rayuwarsu ta saɓa da koyarwar addinin Musulunci. Ƙaddamar da jihadin ya yaɗu a ƙasar Hausa, inda mutane da dama suka bugi ƙirji suka shiga cikin rundunarsa. A shekara ta 1804, ya bayyana ƙaddamar da jihadi a baki ɗaya ƙasar Hausa. A shekara ta 1808, Shehu Usman da mabiyansa sun kame Gobir da Kano da kuma wasu garuruwan Hausa. Ya ajiye makamansa a shekarar 1811, inda ya koma koyarwa da kuma rubutu, sai dai sojojinsa sun ci gaba da kame garuruwan har shekara ta 1815. Juyin juya halin Musulunci ya haɗa kan yankunan Hausawa a ƙarƙashin shari'ar Musulunci, abin da ya jagoranci kafa daular Sokoto a shekara ta 1812. Daular ta ƙunshi manya da ƙananan masarautu, waɗanda da damansu suka maye gurbin sarakunan Hausawa na da. Daular Sokoto ta kasance mafi ƙarfin tattalin arziki da siyasa a yankin cikin ƙarni na 19. Ta taimaka gaya wajen faɗaɗa yaɗuwar Musulunci a arewacin Najeriya. Daularsa ta addinin Musulunci ta ƙunshi ɓangare da dama na inda ake kira yankin arewacin Najeriya da wani ɓangare na jamhuriyar Nijar har ma da arewacin Kamaru. Jihadin ya bayar da ƙwarin gwiwa ga jerin yaƙe-yaƙe da sunan jihadi a Afirka ta Yamma. A wannan lokaci Musulunci ya kasance mafi rinjayen addini a tsakanin al'ummar Afirka ta Yamma. A shekara ta 1827, daular Sokoto da ke da yawan al'umma kimanin miliyan 20 ta zamo daula mafi yawan al'umma a Afirka ta Yamma. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya rasu a ranar 20 ga watan Afrilu na shekara ta 1817 a Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan, Habibu Aminu Habibu daga Al'ansar.
Wannan kenan. An gudanar da zikirin shekara a Kano wanda mabiya ɗariƙar Tijjaniya ke gabatarwa a fadar masarautar Kano. Wakilinmu wanda ya halarci wannan taro yana ɗauke da rahotonsa.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على
An gudanar da zikirin shekara a Kano kamar yadda aka saba a duk shigowar shekarar Musulunci daga watan Muharram har izuwa Safar. Mabiya ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, musamman ma a jihohin arewacin ƙasa, suna gabatar da wazifa da zikirin Juma'a. Da zarar shekara ta shigo, akan zaɓi wata Juma'a daga ciki domin gabatar da wannan ibadu da suka haɗa da addu'ar nema wa ƙasa zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki. An fara wannan taro na zikiri, wazifa da kuma addu'a a birnin Kano tun a zamanin marigayi Mai Martaba Sarkin Kano Dr.
Alhaji Ado Bayero. Duk da kasancewar al'amuran Tijjaniya Faira sun fara kankama ne shekara da shekaru, amma a masarautun Kano tun a zamanin Sarki Alhaji da kuma Sarki Kano Malam Muhammadu Sanusi na farko, wanda wasu ke masa kirari da Sarki Mai Saffu. Tarihin Tijjaniya abu ne daɗaɗɗe a duniya baki ɗaya, musamman ma a nahiyar Afirka, inda a nan ne aka haifi jagoran ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani da kuma khalifansa Sheikh Ibrahim Inyas. Kamar kowace shekara, bana ma an gabatar da irin wannan ibada a Kano da sauran gurare, kamar yadda abin ya fara faɗaɗa a ƙasar nan. Jawabin da ya gabatar ga manema labarai bayan kammala wazifa da zikirin Juma'a tare da addu'ar zaman lafiya ga ƙasa, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi Sautul Faira ya bayyana cewa wannan ibada an fara ta ne a Kano duk shekara, amma yanzu an samu ci gaba, a wasu guraren ma ana gabatar da irin wannan addu'a, zikirin Juma'a da kuma wazifa na shekara a wasu jihohin, musamman ma na arewacin ƙasar nan da suka haɗa da Bauchi, Lafiyar Bare-bari, Dass, Wasai ta jihar Filato, Kagara ta jihar Niger, Abuja da kuma garin Azare wanda a bana ne aka fara da dai sauransu. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya bayyana wannan hidima da mabiya ɗariƙar Tijjaniya ke gabatarwa da cewa ana yin ta ne da nufin jaddada godiya ga Allah da ya kawo mu ƙarshen shekara da kuma shigowar sabuwar shekarar Musulunci. Haka kuma daga cikin manufar yin wannan addu'a akwai nema wa ƙasa zaman lafiya da ƙaruwar arziki da nufin cewa Allah ya baiwa ƙasarmu zaman lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Muktar Sabo daga Al'ansar.
Za ku iya samun waɗannan labarai da ma sauran shirye-shiryenmu a shafin Mirƙatul Islam ko kuma Zauren Baba da ke kafar sadarwa ta YouTube. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya 'yan ƙasa Najeriya murnar Maulidi saboda zagayowar haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce babban abin da musulmai za su yi don tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce ɗabbaka koyarwarsa a rayuwarsu da kuma zamantakewarsu. Buhari ya wallafa saƙon Maulidin ne a shafinsa na Twitter ranar Litinin, inda ya ce satar jama'a don neman kuɗin fansa da yi wa mata auren dole duk sun saɓa da koyarwar addinin Musulunci. Shugaban ya ce, ina yi wa ɗaukacin musulman Najeriya murnar zagayowar haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babbar girmamawa da musulmai za su yi don tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce ɗabbaka halayyarsa na rashin tayar da zaune tsaye da son zaman lafiya da kuma haƙuri. Buhari ya ƙara da jan hankalin musulmai da su mayar da hankali wajen yaƙar aƙidojin da ke sa tsananin kishin addini, wanda ka iya jefa mutane cikin wani hali na ta'addanci. Wannan kenan. Bikin hawan sallar Gani na ɗaya daga cikin bukukuwan da masu sarauta ke kece raini, wanda ya samu karɓuwa saboda an haɗa shi da bukukuwan Maulidi. Wakiliyarmu Bilkisu Garba daga Daura tana ɗauke da rahotonsa.
Bikin hawan sallar Gani na ɗaya daga cikin bukukuwan da masu sarauta ke kece raini a cikinsa. Akan yi wa dawakai ado irin na alfarma da burgewa. Masu gudanar da wannan biki dai sun ce biki ne mai tarihin gaske da ake yi tun zamanin Bayajidda ƙasar Hausa, wanda ke haɗa kan sarakunan ƙasar Hausa a lokacin. Amma bayan zuwan addinin Musulunci sai aka yi masa kwaskwarima. Masarautar Daura na daga cikin waɗanda ke gudanar da wannan biki, kuma mun samu tattaunawa da Alhaji Usman Yaro, sarkin labaran masarautar Daura, wanda ya yi mana ƙarin bayani akan bikin.
Sallar Gani ta samo asali ne tun lokacin zuwan Bayajidda ƙasar Hausa. Kalmar Gani ta samo asali ne saboda duk lokacin da sarki ya shigo zai je ya sanar da mai martaba cewa gani na zo. Kuma an ƙirƙire ta ne domin gyara tafiyar da sha'anin mulki.
A wajen wannan biki dai sarki kan tattauna da hakimansa akan muhimman batutuwan da suka shafi talakawansu. Akan gudanar da wannan biki ne a kowace shekara lokacin bikin Maulidi, wato ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal a kalandar Musulunci. 'Ya'ya maza da mata na masarautar Daura duka kan dawo gida domin halartar wannan gagarumin biki. Sallar Gani ya kasance abin tunƙaho da ke jan hankulan mutane, inda mutane daga sassa daban-daban na duniya kan halarta domin nishaɗantuwa a lokacin bikin. Akan yi hawan daba na musamman domin ƙara ƙawata taron. Mai rahoto Bilkisu Garba.
A ƙasashen ƙetare kuma, mafi tsadar ɗan wasan ƙwallon ƙafa na kare addinin Musulunci, inda yake kare shi daga dukkanin wani hari na ta'addanci. Wakilinmu Sadiq Abubakar ya haɗa mana rahoto akan haka.
Paul Pogba, ɗan wasan ƙwallon ƙafa a babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya nisanta duk wani aikin ta'addanci da addinin Musulunci. Majiyarmu ta labarai cewa jaridar Telegraph ta bayar da rahoto cewa Pogba ya nisanta addinin Musulunci da duk wani aikin ta'addanci. Wannan kuwa yana zuwa ne biyo bayan harin ta'addancin da aka kai A birnin Manchester wanda wasu 'yan ta'adda masu ɗauke da aƙidar Wahabiyanci 'yan ƙungiyar Daesh suka ƙaddamar, inda suka kashe tare da jikkata mutane da dama. Ya ce ko shakka babu duk wanda zai aikata wani aiki irin wannan da sunan Musulunci, to haƙiƙa Musulunci ya barranta daga gare shi da aikinsa, domin addinin Musulunci addini ne na girmama ɗan adam da kare rayuwarsa da mutuncinsa. A kan haka 'yan ta'adda ba sa wakiltar Musulunci ko da sun kira kansu Musulmai. Pogba, wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, yana daga cikin 'yan wasan da taurarinsu ke tashi a duniya, wanda kuma ɗan ƙasar Faransa ne da iyayensa suka yi hijira daga ƙasar Guinea zuwa Faransa, inda aka haife shi a kusa da birnin Paris a cikin shekara ta 1993. Mai rahoto Sadiq Abubakar.
Da haka ne kuma shirin labarai da rahotanni zai ɗiga aya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, sai kuma wanda ya tace labaran, Saminu Bashir Yakasai, ni Asma'u Suleiman nake cewa mu haɗu wata shekara.